Kimanin shekara 60 kenan rabon da ƙasar Ingila ta ci wani gasar kofi a nahiyar Turai ko kuma a duniya baki ɗaya. Yayin da gasar kofi na nahiyar Turai, wato Euro 2024, ke wakana, 'yan wasan ƙasar Ingila sun ɗau alwashin kai kofin wannan shekara gida. Sai dai kuma kash, ƙasar Ingila ta kuma rasa kofin nahiyar Turai na wannan shekara, yayin da ƙasar Sifaniya ta yi nasara da ƙwallo biyu. Babban kofi na ƙarshe da tawagar ƙasar Ingila ta ci shine wanda ta ci a gasar kofin duniya a shekarar 1966. Tun bayan nan ƙasar Ingila bata kuma ɗaukan kofi na duniya ba ko kuma nahiyar Turai ba. Wannan shine karo na biyu da ƙasar Ingila ta kai gasar ƙarshe a gasar nahiyar Turai, amma kuma bata yi nasara ba. Idan za mu tuna, a shekara 3 da suka wuce a gasar nahiyar Turai, ƙasar Italiya ce ta yi nasara akan ƙasar Ingila, yayin da ƙasar Italy ta ɗauki kofin. Duk da cewa ƙasar Ingila ta yi fice a ɓangaren ƙwallon ƙafa, wasu na cewa ba ta da sa'a na ɗaukan manyan kofuna. Masu sauraro, me ra'ayinku?